أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Wannan ɗan ƙaramin takaitaccen bayani ne ga gwamnati, gwamnatin sama da gwamnatin kasa. Wallahi azim, gwamnati ta kiyayi ran da wayannan Muhammadawa bayin Allah za su fusata. Shi yasa muke gaya wa gwamnati, billahi lazi la ilaha illa huwa, ta san nayi, ta ɗauki matakin da ya cancanta. Wayannan fa kadirawa ce, wannan kadirawa ne kawai yau suka fito maukifi, kadirawa ne. Kuma duk lokacin da aka fito irin wannan fa, wakilci ne fa, wakilci ne fa. Wai ba gaba ɗayansu suka fito ba fa, wayannan wakilci ne kaɗan ne, ɗaya ne bisa goma suka fito fa a kadirawan. Sannan kuma ka dawo tijjanawa, sannan ka dawo wanda su ba sa ɗarikan masoya manzan Allah ne su ma zunzurutu a cikin Kano ne. Yanzu wannan yau ne aka yi a Kano maukifi na kadirawa. Ka dubi al'umman da suka fito. Shi yasa muke kaiwa gwamnati ta shiga taitayinta. Wallahi azimu, 'yan ɗarika ba 'yan wasa ba ne. 'Yan ɗarika ba 'yan wasa ba ne. Saboda haka ba a so a kai ga abin da za a tashi fitina. Wayannan bayin Allah in suka fusata, wallahi tallahi babu 'yan sanda ko sojoji da za su dakatar da wayannan mutane. Sannan idan taro ne, yau in tijjanawa suka ce za su yi taron maulidi ko na maulidin Shehu Ibrahim, ana iya haɗuwa mutum miliyan 5, 6 a fili ƙwaya ɗaya a gari ɗaya. Saboda haka tijjanawa da kadirawa kaɗai suka ce suka tada bori, suka ce ba su yadda ba da wannan abun a Kano. Kano fa ba ta sake shiga hayyacin. Saboda haka muke gayawa, mu ba masu fitina, mu ba masu ba san mu da ta'addanci ba, amma an san 'yan izala da ta'addanci, su suka kawo mana Boko Haram. Malaminsu Albani da Jafar su suka koyar da Boko Haram daga bakinsu a cikinsu. Baffa Hotoro ya tabbatar da haka. Saboda haka abin da muke gaya wa gwamnati shine, wallahi tallahi ta shiga taitayinta. Sannan kuma akwai 'yan siyasa da mun lura suna so su shiga ciki. Saboda haka 'yan siyasa, in wannan abin da ake magana akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne, ba akan gwamnatin Abba ba ne, ba akan Kwankwaso ba ne. A'a, wannan abin da ake magana akan Annabi Muhammadu. Saboda haka muna jan kunne ga waɗanda suna neman su buya a baya suna taimakawa Lawan Triumph ko kuma suna taimakawa ɓangaren 'yan izala. Wallahi tallahi su shiga taitayinsu. Muna kallon su daram. Duk da fa mu riba biyu muke da shi, mu muna da riba biyu: a yi masa hukunci ko kar a yi masa hukunci, muna da hukunci daga wajen Ubangiji, wanda don ubanku duk duniya in kun taru ba ku isa ku kwato Lawan Triumph daga hannun Ubangiji ba. Kamar yadda ba yadda kuka iya da Allah ya danki Dr. Jaki, ba irin gudumawa da baku kai masa ba, ba irin taimako da baku kai masa ba. Gwamnati ta shiga daga sama ta taimaka masa. Karshe gwamnati daga sama ita ce ta ɗauki nauyin asibitinsa. Duk sun zo sun faɗa bayan mutuwansa. Su suka taimaka suka shiga tsakani, ya zo ya zauna a gidansa. Su suka taimaka suka fitar da shi Indiya, suka je suka kashe miliyoyin ɗarruka a kansa. Duk bai amfani ba. Allah ya danke shi. Saboda haka muna da riba biyu, muna da riba biyu. Saboda haka ku yi ko kar a yi, Ba wanda ya isa ya kwato Lawan Triumph daga ukubar Ubangiji. Billahi la ilaha ba wanda ya. Yanzu ku duba sinanne shine yake zaune a gaban Ganduje, ya durkusa ya zauna. Amma an jima ya fito ya ce durkuso haramun ne, kafirci ne, shirka ne. Gashi nan a gaban Ganduje ya durkusa kamar ubansa. Ku dubi yadda ya nasu, ku dubi yadda ya zauna ya durkusa, ya bar gemu kamar taure. Amma ku duba ta wannan fa mutumin wai shi zai fito ya nuna maka wai tauhidi. To wani tauhidi za ka zai banda raina manzon Allah? Wani tauhidi za kai kake da shi? Tauhidinka da bai wuce ka faɗi abu a bakinka ka ce haramun ne, an jima kadan ka zo ka durkusa a gaban wani ba. Wannan shine fa iya tauhidin. Saboda haka muna ja kunne ga gwamnati. Wallahi muna kallon ku, muna kallon ku. Wallahi la ilaha illa huwa. Kasan nan kasa ce ta masoya Annabi Muhammad, musamman Kano gari ne ta masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan aka yi kuskure, wallahi tallahi in aka kai Muhammadawa bongo, to ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ku kuka jefa kasan cikin bala'i. Ba yadda za a yi a taba manzon Allah kasa ya zauna lafiya, babu shi. Shi Dr. Jaki, waɗanda suka taimaka masa, waɗanda suka taimaka masa, gashi nan babu irin tozarcin da ba su gani ba, babu irin tozarci da ba su gani ba. Gwamnati ta sama da ta fito ta taimakawa Dr. Jaki, su waɗanda suka taimaka masa yau meye mutuncinsu a ƙasan? Ana jifansu da ta'addanci, ana jifansu a gidansu. In ɗan ta'adda in aka harbe shi, aka harbe shi a gidansa ake zuwa a yi tiritin ɗin ɗan ta'adda. A nan ne 'yan ta'adda ake musu biza su tafi Saudiya. A gidan wannan mutumin ne an tara mashina darurruka wanda ake rabawa 'yan ta'adda. A nan gidansa ne ake loda makudan kuɗi a motar malami ake fita da shi a rabawa 'yan ta'adda. Gashi nan bidiyo kala-kala ya fito. Su wanda suka je suka taimakawa Dr. Jakin, babu irin tozarci da yau daga zarar ka gansu ko ka ji sunansu, to sunansu yana cikin 'yan ta'adda. Wannan tun a nan duniya kenan. Saboda haka shi ya sa muke ja musu kunne, ba a taba manzon Allah a zauna lafiya, ba a taba. Sannan bari mu kawo a maganan Sambo Rigachikun. Ina so da ba kwa so, masu hankalin cikinsu suna fitowa su tabbatar lallai abin da Lawan Tramol ya yi kuskure ne. Wanda ya riga ya yi Sambo Rigachikun shi ne Alkasim Hotoro. Ya ce ba yadda za a yi sunan manzon Allah ya gitta ka zo ka kawo maganar tumakai da kuma arna. Ya ce wannan kuskure ne. To ga na biyunsa shi ma ya fito ya ce kuskure ne wannan. Saboda haka kana so da baka so, gaskiya guda ɗaya ce. Wanda ya zabi duniya, ya zabi Lawan, ya zabi kungiyanci, ya tafi, na Allah yana zuwa. Shi ma bai tsira ba, bai kubuta ba, zai zo. Zai zo. Allah yana cewa wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitina. Allah yana cewa wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah yana cewa fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Saboda haka addini gaskiya ake buƙata, ko da ubanka ne ko da uwarka ce, ka saya a bayan gaskiya. Ba don wannan dan kungiyanku ne, wannan dan kaza kaza ne, ba ruwan Allah da wannan. Kungiyanka sinanniya ce wanda Allah bai san da shi ba, manzon Allah bai san da shi ba. Yawwa, saboda haka ku ji daga gare shi.
Da ya yi misali da ai dabbobi ma ana iya haihuwarsu da haka. To misalta abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da irin wannan misalin shi kuma kuskure ne.
Adalcin wa'azi naka in yayi tuntuɓe faɗi gaskiya. Sheikh Lawal Abubakar Triumph, ƙadiyar da ta faru a majalisinsa. Duk wannan kace na can da ya taso kan abu ɗaya ne asalan. Lokacin da ya zo yana bayani, duk shekara masu maulidi in sun zo sai a riƙa faɗin wasu abubuwa da ya shafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To irin waɗannan bayanai da ake yi, sai masu bayani sai suka yi bayani, ko a nan za ku matso, kaga in ya miƙe nan da tsare kyamara nan, ku matso nan, ku yi adjusting, malam kai ka dawo nan, ka matso nan, shi ya zauna nan wajen. Ai shi ne hikimar abin da muka faɗi da su. Sai aka ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da tozali. Shin wannan maganar akwai nassin Alƙur'ani da ya tabbatar da wannan? Amsa a nan babu. Magana ta biyu, shin akwai wani ingantaccen hadisi da ya zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya, an haifi manzon Allah an sa mai kwalli? Amsa a nan ba hadisi ingantacce. Amma sira, in ka bi sira cikin abin da marubuta tarihi suka rubuta, akwai wannan rubutun a rubuce, amma babu a hadisi kuma babu a Alkur'ani. To kaga a nan gurin sai Malam Lawal Triumph sai ya kora wannan maganar, ya ce bata inganta ba. Iyakar fa maganar kenan. To amma inda ake ta ƙoƙari a zurfafa bayani a kansa, inda ya yi misali da ai dabbobi ma ana iya haihuwarsu da hakan. To musalta abin da ya shafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da irin wannan misalin shi kuma kuskure ne. Adalcin wa'azi naka in ya yi tuntuɓe faɗi gaskiya. Na buga wani misali da abin da mai Mukhtasar Khalil ya faɗi. Mai Mukhtasar Khalil ya yi wani bayani, sai na zo ina magana ni da Mana Abubakar Atice, sai na ce mashi da Allah gafara, a'a saboda kyamara bi ta baya. Sai na ce mashi da Allah gafara can. Kai ba mai kiwon dabbobi ba ne? Wannan kalma da na gaya mashi sai ce ka aibanta ni da kiwon dabbobi, alhali Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma ya yi kiwon dabbobi. Kaga abin da ya faɗi gaskiya ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi kiwon dabbobi, amma kamanta maganar da manzon Allah ya yi kiwon dabbobi, Malam mai Mukhtasar Khalil ya ce akwai su'ul adab a ciki.
Wannan shine magana.
Wannan kalmar da ya faɗi sai an ladabtar da shi, amma ba a ce ya kafirta ba. To ya za a yi ire-iren wa'innan kalmomin malamai masu wa'azi da karantarwa dole mu ma sai mun yi taka tsantsan a kansu.
To, alhamdulillah. Wa qul ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil inna.